Maganganun da Mustapha ya min ne ya ratsa ni sosai.
Kuma shine yake zaton cewa Audu Dodo zai iya auren ki ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Ta lalle wannan shi ake cewa love is blind.
Ni ma na yarda saboda na zama makauniya sakamakon soyayyar da zai sani na yi da na sani.
Da na sani kuma?
Ƙwarai ma kuwa, bayan an sa guba abubuwa suka rikice a kamfani. Ni kuma na zo gida a gigice da zumma mu gudu ni da Rahab.
Kyakkyawa da abokina, muna rufe sirrin juna ni da aminina. Bacci baya raba mu, tare muke koyaushe da rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa barna. Alaka ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaka ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaka ana ginawa ne a cikin amana. Alaka gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna, ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da kwai amana, za a dinga tuno alkhairan juna. Me alaƙa ta gaske da gaskiya, kar mu biye wa so so na zuciya. Me alaƙa? Alaƙa, alaƙa, alaƙa. Muna da alaƙa kyakkyawa da abokina, muna rufe sirrin juna ni da aminina. Bacci baya raba mu, tare muke koyaushe dare rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa Babu fahimtar juna. Alaƙa ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaƙa ana ginawa ne a cikin amana. Alaƙa gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da kwai amana. Za dinga tuno alkhairan juna. Me ya alaƙa ta gaske da gaskiya? Kar mu biye wa so so na zuciya. Me ya alaƙa?
Sanin Audu Luluwa ya kashe min ‘yar uwata shi sa na tsane shi. Sannan duk abin da ya faɗa shi da Mustapha ƙarya ne.
Ƙarya kuma?
Ƙwarai ma kuwa.
Ƙarya kamar ya?
Tare suka shirya komai shi da Audu Luluwa.
Ƙwarai kuwa, saboda ya aka yi san gidanki har ya je gidan. Kin ga san da shiri kenan.
Kinga, yanzu menene dalilin dawowarki?
Na dawo ne in ɗauki fansa akan Audu Luluwa. Sannan kuma ina buƙatar gafarar ku.
Ai ni ba abin da kika mun. Ai ni komai ya wuce tunda Allah ya tsallakar da ni.
Ma'aikatan ku da suka mutu fa?
Wannan kuma tsakaninki da Allah ne. Tunda shine zai miki hukunci.
Ina da wata muhimmiyar magana da nake son faɗa.
Duk wannan ba za ta fishe ki ba. Abin da nake so da ke shine ki natsu ki kuma gode wa Allah da irin baiwar da Allah ya miki.
Ya Hisham kenan, ka kasa gane inda na dosa. Ita ummata idanunta sun rufe ne kawai akan abin da take so. Amma ba ta duban ni abin da zai je dawo. Dan ni har na gaji ma. Dan ji nake kamar ma na bar mata garin wallahi.
Lalle na yadda sakarya ce ki. Anta Hauwa ta fi kowa son ki. Shi yasa take dagewa a kanki.
Ni ina so ne na rayuwa mai sauƙi. Amma ita so take komai nata ya zama babba.
Siyama, duk duniya ba ki da kamarta. Kada ki saki duniya ta ruɗe ki, ki rasa jajirtacciyar uwa irin Anta Hauwa. Idan ko kika saki, za ki kuka. Abin da nake so da ke, ki natsu, kada ki bari wasu su yaudare ki, ki ɓata da mahaifiyarki. Ba komai ba ne, tana son ki ne kuma tana son ki rayu a gidan da za ki ji daɗi.
Jama'a, sai da saƙon.
Malam Shamsu, kaga lissafin nan da nake gani kamar ba daidai ba.
Man Shamsu, bari na gani gida sai gobe Allah ya kai mu.
Allah ya kai mu gobe. Lissafin nan daidai yake ai. Daidai yake. Kin gane akwai abin da nake so ki gane zai dinga taimakon ki wajen lissafi. Amma na ga lokacin tashi yanzu, ki bari sai gobe.
Ban ma san lokaci yayi haka ba. Babu damuwa.
Allah ya kai mu gobe.
Amina, kar ki matsa cewa lallai lallai sai kin aure shi. Ki bari ya kawo kanshi, kar ki kai kanki.
Mun yi wannan maganar da Anti Maryam, amma duk yadda na kai da in cire Hisham a cikin zuciyata na kasa, saboda zuciyata ta kamu da tsananin son Hisham.
Lallai kina ruwa kusa da kada.
Ƙawata, kawai ki taya ni da addu'a Allah Ubangiji ya mallaka min Hisham a matsayin mijin aure.
To, Allah Ubangiji ya mallaka miki shi. Amma fa akwai abin da nake so ki sani. Mazan yanzu da kike ganin su sun zama abin da suka zama. Wacce take son su tsakani da Allah ba ita suke so ba. Suna nan da wacce suke so daban. Ni ma nan da kika ganni gida zan koma.
Ake a ciki baya da ɓarna, alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana.
Wato Khalid, na kasa yadda har yanzu wannan ita ce Rahama.
Amma me yasa ka ce haka?
Saboda na ga wata a gaba na aka fito da ita a mace, sannan kawai rana tsaka wata zo ce mun wai wata ita ce Rahama.
To amma baka ji abin da ta faɗa mana ba ne? Ta fa ce ba ita aka kashe ba. ‘Yar uwarta aka kashe wadda suke kama.
Haka dai ta ce. Wato Khalid, ina saurin yadda da mutum. Amma idan mutum ya bani wani dalili ɗaya na rashin yadda shiga tsakanin mu da shi, to idan fa na fita da shi, na fita da shi har abada kenan.
To amma yanzu idan ba Rahama ba ce, ya aka yi da san duk wannan labarin da ta zayyana mana?
Ba ni za ka yi wannan tambayar ba, ita za ka koma ka yi wannan tambayar, ya aka yi ta san haka?
Rahama dai ta dawo ne saboda tana buƙatar haɗin kanmu. Sannan tana so ta gyara abin da ta ɓata a baya.
Kar ka sake ba wa wata ƙofar da za ta ƙara shigowa rayuwarmu domin cutar da mu. Idan Rahama ta mutu, mu ɗauke ta ta mutu, mu bar ta macenta. Idan ko bata mutu ba, to mu mu ɗauka gurin mu matacciya ce.
Alaƙa ta gaske da gaskiya, kar mu biye wa so na zuciya, mu yi alaƙa.
Salamu alaikum. Hawa, ke ce a gidan namu? Bismillah. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Gashi kuma yayin naki baya nan. Amma dai na san yana hanyar dawowa. Sai dai in zaki jira shi.
Allah ya dawo da shi lafiya.
Amin.
Amma Hajiya Fati, na yi mamaki yadda kika biye wa yaya, ya bar Ummi take zuwa aiki kamfani. Ai yanzu Ummi aure kawai ya kamata ta jira. Amma zuwa aiki kamfani yanzu ai koma baya ne gare ta.
Banda abinki Hauwa, menene laifi a cikin aikin Ummi?
Wallahi, da na samu labarin an bar Ummi ta riƙa zuwa aiki, sam ban ji daɗi ba. Ai zuwa aiki a wurin Ummi yanzu bai kamata ba. Mu fa nan babban gida ne. Yin haka tamkar zubar mana da mutunci ne da kima.
Yanzu koya wa yaro hanyar dogaro da kai sai ya zama kuma zubar da mutunci da kima? Yanzu Hauwa, hukuncin da yayanki ya yanke shine kike kalubalanta?
Sam ba kalubalantar sa nai ba. Gaskiya na zo na faɗa masa, duk inda na ga an yi ba daidai ba, dole ne na faɗi gaskiya. Idan kuma aka ƙi ji, to shi kenan sai na koma gefe ni ma na zuba ido na zama 'yar kallo.
Da zan baki shawara ki ɗauka Hauwa, da na ce ki shiru da bakinki, kar ki tunkare shi da wannan maganar.
To sabida me?
Ai ni muna koma ofis ɗin nan kawai kana zan ɗauka mata tafi gida.
Ya dai kamata gaskiya tun kafin barin ta ce an ɓoye mata kai.
Amma ka san man sha'afa da wani abu guda ɗaya?
Me kenan?
Maganar barista Usman da Khadija.
Ki gaskiya haka ne.
To yanzu me kamata a ce ne?
Kawai abin da za a yi yanzu, an jima sai mu waya kafin nan kowa daga cikin mu ya nutsu ya yi nazari.
Haka za a yi?
Shi ne dai abin da ya kamata mu yi.
Khadija aure ta yi. Yanzu haka maganar auren Siyama ake. Yaya za a yi a zuba Ummi ido ta yi abin da ta ga dama?
Hauwa, amma na gaya miki cewa ki bar maganan nan ko?
Hajiya Fatima, ƙyale ta. Tana da dama ta yi magana, ita ma uwa ce.
Gaskiya ni yaya, a shawarce, a matsayina na uwa, ina faɗa da babban murya da Ummi ta daina zuwa aiki ta fito da miji a yi mata aure, ko kuma a haɗa Namir da Siyama.
Namir, wani Namir ɗin?
Namir nawa ne a cikin gidan nan?
Ke kuma sai aka gaya miki cewa aure zai ƙara.
To yaya, zuba musu ido za a yi sai abin da suka ga dama za a yi?
To kenan ki ce Hauwa ke ba maganar Ummi ce ta kaki gidan nan ba ko? Wani abu ne daban a ranki. To bari ki ji in gaya miki. Tun wuri ki fitar da wannan maganar daga ranki. Domin kuwa
Hauwa, ina mamaki. Menene yake damun kwakwalwarki?
To yaya, menene laifina? Dan na ce kawai a haɗa auren nan a yi auren zumunci. Wai shin me yasa ne ni idan har na yi duk maganar da na yi shikenan sai a ɗauke ni masifaffiya a riƙa ganin ban kyauta ba? Ba a bin magana ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ku kuma daga ina kuke haka kaman an jeho ku?
Wallahi mun haɗu da ita ta je siyayya ne. Ni kuma gida zan dawo sai na ce bari mu taho tare.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Big sis.
Yeah, what's up?
What's up? Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Wallahi, I'm so tired today. I had a very long day.
You chose that for yourself.
Kai big sis. Ko tausayi na ma ba kya ji?
Ana tausaya ma wanda ya tsinci kansa a wani hali ne, ba wanda ya zaɓi ya sa kansa a wani hali ba.
Haka ma za ki ci?
Of course.
Am I sensing some jealousy?
Seriously? Ke baki isa in yi kishin ki ba. How can I be jealous of you?
To ya isa haka. Ya kamata a canja wannan topic ɗin haka. Anisa.
Na Umma.
Sannu da zuwa. Zo ki wuce ki je ki yi refreshing kanki, kin ji?
Yawa.
Husna, ke fa babba ce. Bai kamata ki zauna kina faɗa a ƙanwarki irin wannan maganganun ba a matsayinki na babba.
Ki haƙuri, Umma.
Gaskiya na gaji da wannan kace na ce ɗin. Hauwa, na lura kina da gaskiya. Hauwa, kina so ki hassasa wani abin da za ki haɗa zumunci mai ƙarfi. To amma ina ganin ba adalci idan muka wa Namir magana cewa ya ƙara aure. Amma ga Isham ƙaninsa ne, kuma Isham ɗan ɗakinki ne. Me zai hana a haɗa su aure da Siyama?
Allah ya kiyaye Hisham ya zama sirkina. Yaron da ba shi da ɗa'a ya rena mutane baya jin maganar manya shine zai zama sirikina?
Hauwa, ai na ɗauka da Namir da Hisham duk ɗaya ne. Idan har za ki so Namir, to me laifi in kin so Hisham? Kuma duk wanda za ki nuna wa soyayya a gidan in haka ne, ai baran Hisham ne.
Ubangiji Allah ya kiyaye.
Dakata Hauwa! Ba ni da lokacin jin wannan shiriri tattaki. Ko kin shirya ko baki shirya ba. Na riga na haɗa auren Siyama da Zaid. Ba ni da lokacin jin wannan nonsense ɗin naki. Get out!
Mu je mu je sis. Kin ga abubuwan da nake gaya miki?
Wow. Gaskiya na kashe kwarkwatan ido, na ga gwalagwalai iri-iri.
Ki maza ki zaɓi naki, kar ki tsaya ruwan ido.
Ina matan birni, ina masu son ado da gwalagwalai.
Maza ku zo Hafsat Jewel Integrated Limited domin siyan gwalagwalai kowane iri ne.
Hafsat Jewel Integrated Limited yana nan a kasuwar Wuse da yake garin Abuja.
Kuma a kowane gari kike a faɗin duniya za mu iya cinikayya mu tsara yadda za ki samu kayanki har cikin gida a sauƙaƙe.
A Hafsat Jewel Integrated Limited kayan mu sahihai ne kuma gashi da inganci.
Sai kun zo za ku tabbatar.
Hafsat Jewel Integrated Limited, New Block, Shop number GSA A01 and GSA A02, Wuse Market, Abuja.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki da ba abun damuwa bane, saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya dace.
Me zai sa ku zagaye? Bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku, ku zaɓi abin da ranku yake so.
A ina kenan?
Vento Furniture. A Vento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya, kuma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: Shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Vento Furniture, mun zagaye ko'ina. Salamu alaikum al'ummar jihar Kano. Ga wata garaɓasa ta samu sabuwar kasuwar da ke tsakiyar shahararrun kasuwannin jihar Kano, wato Thuraya Mall, mallakin MC Dream Concept Limited. A wannan kasuwar za a mori abubuwa kamar haka: ruwan famfo mai inganci, magudanar ruwa, kayan yaƙi da gobara, ATM machine, masallaci, gidan wanka, tsayayyen wutar lantarki, tsaro na awa 24, wajen ajiye motoci na zamani, lambu don shaƙatawa, titi mai kyau da kuma sabis na intanet. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ku garzaya ku mallaki naku shagon yanzu kafin shagunan su ƙare. Thuraya Mall, mallakin MC Dreams Concept Limited. Number 17/19 Niger Street, wato tsohon ginin Royal Tropicana.
'Yan kallo sukan ji daɗi su ga sababbin fuskoki a cikin shirye-shirye masu dogon zango, musamman a ce wannan sababbin fuskokin suna da jajircewa ƙwarai da gaske. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suke matuƙar ƙaunar shirye-shirye masu dogon zango. Sannan kuma Bismillah.
Kai, anya zan sha shayi kuwa? Ka san ina kiyaye abubuwa da yawa, musamman da yake shekaru sun ja.
Z&Y Black Tea ne, na tabbata an ka sha godiya ce za ta biyo ba.
Lallai wannan ganyen shayin yayi. Ina matuƙar godiya a gare ka da ka gabatar min da shi. Na ji gaba ɗaya ba shi da irin wannan ɗacin da gafi-gafi irin na sauran ganyen shayi.
Wannan shine dalilin da ya sa masu ciwon siga, hawan jini da olsa suke iya sha ba tare da fargaba ba.
Lallai Z&Y Black Tea duniya ne, a ci gaba da gashi.
Z&Y ganyen shayi na.
Z&Y Black Tea.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. Z&Y muke da nagarta.
Muna fatan dai lafiya. Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago.
Mun zabura Mun noma gonar da baban mai ban mana na gado. Amma abin da muka samu mu huɗu gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba.
An ce ba mu saka taki ba ne, noman da ba a sa taki ba, ba a samun komai.
Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka, mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa.
An ce ba mai amfani da takin Boko Fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona take iya ba da amfanin gonan da ya fi na babban gona.
Mun sai da rabin gonarmu, mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu Boko Fertilizer domin sunan mu ya canja daga marayu.
Ina fatan za mu samu Boko Fertilizer, ba za a ce mana an wawashe shi ba.
Shi Boko Fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi
kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona.
Alhamdulillah. Yaya, da kaka zan ƙara aure.
Ni kuma zan ƙara yaya.
Boko Fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko Fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 2010-10 Special, 2010-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo number 61, Kano State. Lambar waya 070 35697939.
Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufai da sayayya?
Kwarai kuwa, ai a nan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye.
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zuron.
Kamar su Kurna, Taranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Alaƙa, alaƙa.
Wato Halisa, gaskiya al'amarin yarinyar nan yana tsorata ni sosai.
To amma ba ku da wani hanya da za ku taimaka mata?
Gaskiya babu wata hanya. Dan tarayya da wannan yarinyar ma hatsari ne.
To wai mato da ta tafi har tsawon wannan lokacin ina ta je?
Cewa ta tafi Jos. Da ta je Jos sai ta je ta tarar da kakarta ta rasu, sannan ana jana'izar ta. Daga nan kuma sai ta yi aure, ta auri wani dattijo attajiri mazaunin Lagos wanda yake da niyyar auren ƙanwata kenan Husainata, wato Rahab.
Allah sarki, ya tausaya mata kenan. Tun daga shi Rahab ɗin ta rasu, sannan kuma ta je ta samu kakarsu ta rasu.
Wa ya faɗa miki? Ai mu ayan take faɗa mana, ita Rahab ɗin ta zo neman ita Rahaman, wai bata same ta ba, ta ce wai Rahaman ta shiga yawon duniya bata ganta ba, sannan ta koma a matsayin ita ce Rahab ɗin ta aure shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma na rasa me yasa wasu matan suke sa kansu halin kaskanci. Allah ya maka daraja, sannan ka biyo mata ka zo yawon bariki.
Wannan dalilin ne fa ya saka na ce miki ya kamata mu nesanta da ita.
To amma tunda tana da miji ta koma gidan mijinta mana.
Wa ga miki tana da aure? Shi ma mijin da ta aura ya rasu. Sannan ta gaji kuɗi ne a gurin shi, shi yasa ta dawo domin ta ɗauki fansa a gurin Audu Luluwa.
Audu Luluwa. To Allah dai ya kyauta.
Ya dai?
Rahama nake nema.
Rahama? Ba wannan ɗakin ba ne ba.
Amma ɗazu mun zo wajen ta.
Wannan ɗaki na ne, bai ma kai awa 1 da na kama ba. Sai dai ka neme ta a wayata.
Ok, ba matsala. Na gode.
Allah ya kiyaye Hisham ya zama sarki. Yaron da ba shi da ɗa'a ya rena mutane baya jin maganar manya shine zai zama sirikina?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Lafiya kai dare haka?
Ki haƙuri, aiki ne riƙe ni wallahi.
Wani irin aiki ne zai riƙe ka har ka kai wannan lokacin?
Wanda kika sani mana. Kunna da wani aikin ne bayan shi.
Amma shine zan ta kiran wayanka ka ki ka ɗaukar min waya?
A lokacin da kika kira ba zan iya daga waya ba.
Ko ma me kake yi bayan ka gama aikin, me yasa ba za ka iya saurara ta ba?
Zan dawo gida, me amfanin sai na kuma kira ki bayan na san zan zo da ki.
Ga ci abincin ka a tebur ka ɗauka.
Sai dai ki min ɗumamen shi da safe dan na ƙoshi. It's unhealthy to eat late.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Na gama shirya ma breakfast ɗin.
Ah, ba zan ci abinci ba. Bana jin yunwa yanzu.
Kamar ya ba za ka ci abinci ba baka jin yunwa, me kake ci to?
Idan na fita da rana na ci abinci.
Ina Hamza da James har yanzu ba su dawo ba?
Na kira su akan taron, kuma na ga gashi har za mu fara zaman ma ba su zo ba.
Okay, it's fine. In sun zo, then you brief them akan abin da muka yi discussing, because ba za mu tsaya mu jira su ba. Abin da ya sa na tara muka baki ɗaya a wurin nan ba komai ba ne ba. Ina son in sanar muku da kan cewa ƙofata a koda yaushe a buɗe take ga duk wanda yake da shawarar da zai kawo. As long as na ci gaban kamfanin nan ne. Sannan ina son da ni da ku mu haɗa kanmu mu pushing wannan kamfani ɗin into the next level. Ina son ku ba da sanarwa a gidajen rediyo da kuma gidajen talabijin. Muna da buƙatar ƙwararrun ma'aikata Ba wai wanda suke da kwali a hannu kaɗai ba, a'a, ƙwararrun ma'aikata muke nema. Sannan Hajara, see to it kan cewa muna buƙatar marketing managers da kuma accountants. I think that's it. That should do it.
Anisa, duk waɗannan abubuwa da kike magana a kansu, babu wani abu da babu da shi a ƙasa. Wannan abubuwan da kika ɗauko ɗin kamar ciyar da kamfani baya ne, kamar za ki mai da mu gidan jiya ne.
Ibrahim, I know exactly what I'm doing. You don't need to remind me.
Oh.
And besides, ina son kawai ni dai kuɗin bani ɗan lokaci ne. Eh, let's just say nan da wata ma 6 zan baku mamaki. Because as long as da ni da ku mun haɗa kai mun zama ɗaya, I'm very, very sure cewa dukkan ku be proud of the achievement da kamfanin nan zai samu nan da ba da daɗewa ba. Because we have to be a team to make a progress. Domin ni kaɗai ba zan iya ba sai tare da haɗin kanku.
To amma za mu iya riƙe kanmu har mu ƙaro wasu ma'aikatan a cikinmu su zauna da mu a wannan halin da muke ciki?
Za mu iya riƙe kanmu har na tsawon wata 6 a matsayin gwaji. Daga cikin hanyoyin da muke da su akwai tsaffin bashi a wurin 'yan kasuwa da kuma kwastomomi. Sannan muna da tsofaffin kaya a cikin sto waɗanda ya kamata a yi repackaging ɗinsu, a fitar da su, a kai su kasuwa, su san cewar mun dawo, kuma sannan mun dawo da ƙarfinmu.
Wata 6. To, lokaci alƙali.
Ta yaya za a yi a ce kaga ɗakin da yarinyar nan take? Sannan ma'aikacin hotel ɗin nan ya tabbatar maka da cewa nan ne ɗakin. Sannan ka zo kana ce min wai baka ganta ba? Ban gane baka ganta ba, kamar yaya?
Ni ma zai raka yadda abin ina ɗaure min kai wallahi.
Ina shi ma'aikacin hotel ɗin yake?
Lokacin da je baya duty.
Dagi.
Sa.
Duk yadda za a yi ka nemo ma'aikacin hotel ɗin nan ya baka information ɗin abin da ya faru.
An gama.
Barin yarinyar nan tana yawo haɗari ne a gare ni.
Gaskiya ne ranka da.
Ina son in gaya miki daga yanzu ki gaya ma security. Kada wanda ya sake fitar da kayan kamfani ba tare da na sa hannu ba ko na sani. Sannan ina son ki je cikin store a yi accounting duk abubuwan da suke cikin store, a rubutu a irga su, a rubutu a kawo min shi. And I think that's all. You can tell Ibrahim also kan cewa za mu fita da Allah. In kin sauka ƙasa sai ki miƙo min system ɗina.
To ranki daɗe.
Akwai first two lines na satin da ya wuce, wannan biyan bashi ne. Sai kuma last two lines, su kuma waɗannan advance ne na sati mai zuwa.
A yayin da na tashi gaba ɗaya haɗe su ne.
Akwai abin da ke kira advance da kuma arrears. Su waɗannan suna nan constantly. Ba a haɗa lissafin su kamar yadda na miki lissafin wancan layukan a baya.
Ok, Oga Shamsu.
Oga kuma zan so da ki kira da suna Shamsu.
Ai ka cancanci a kira ka da Oga. Saboda kai ogana ne a wurin aiki kuma abokin yayana.
Kin yi gaskiya, amma dai still ina so ki kira da Shamsu.
Ok, it's fine.
Ina jin daɗi da sanda na ganki a kusa da ni, ina samun kwanciyar hankali.
Wani kwafi zan tura audit?
Balance sheet ɗin zaki ɗauka wanda yake ɗauke da expenses ɗin gaba ɗaya.
Sai in kai wa yayi Khalid ya sa hannu kafin?
Yes. Ummi, ina ƙaunar ki. Ina so ki bani dama na ci gaba.
Dakata. Shamsu, abokan aiki ne mu. Zan fi so dangantakar ta tsaya a haka. Ba na son abin da zai kare ni tsakanin ni da kai.
Da Dan Allah ka dawo da abubuwan da ka fita da su.
Gaya min me ya faru?
Ta ce na sake kawo mata list na abubuwan da ake da su a cikin store. Kuma ta ce kar wanda ya kuskura ya fitar da abu ba tare da ya nemi umarninta ba. Abin da ta fi mai da hankali a kai shine tana zargin wani a kamfanin nan. Idan ta tsanaita bincike, abin zai dawo kanka.
Hajara Dala, calm down. I'm sure you can deal with this. Kuma as far as I'm concerned, ba kya buƙatar dawo da ni baya da waɗannan ƙananan maganganu.
Dama abin da ya sa na kira ka ne, ta ce za mu fita.
Fita kuma? Zuwa ina?
Bata faɗa min komai ba, ta ce min dai za mu fita da ni da kai da ita.
Ke ni fa gaskiya na gaji. Ba zan tsaya wata yarinya ƙarama tana jujjuya ni. Mu fita mu je ina? Bari ma kawai kashe wayata zan yi. In kin nemi ki ce baki sani.
Ina ce kai ne ka ce mana na fita daga harkar Hajiya Rukayya ko?
Gaskiya ne Hajiya, ni ne na gaya miki haka.
Fine. Hajiya uwan ta kira ni, ta ce da Allah in je gidanta ta so mu tattauna wata magana. Na je na same ta sai ta ce mini da Allah in riƙe girma na, in daina neman rigima.
Wannan wace irin magana ce haka Hajiya? Ki riƙe girman ki, wani abu kike mara kyau dama?
Wai cewa ta yi Hajiya Rukayya ta kai ƙara ta wajenta? Sun fahimci ina zuga ka akan ai sama da faɗi da ragowar gadon da i rage. Kuma sannan wai mun haɗu a wani wurin ni da ita, Hajiya Rukayyan wai ina neman ta da rigima.
Wannan wani irin sharri ne haka?
To shine na ce zan faɗa maka. Ko ka ɗau mataki, ko kuma ni da kaina zan ɗau matakin da sai garin nan an ji mu ni da ita Hajiya Rukayya, don ba tsoronta nake ji ba.
A'a Hajiya, ba za a yi haka ba. Kin san babu wanda zai taɓa ki in bar shi. Ki bar ni kawai ni da su, na san yadda zan yi da su.
Shikenan.
Aboki na ji mana.
Barka dai.
Barkanka dai.
Ya aka yi ne?
An yi komai ma. Yarinyar da muke nema. Ɗakin da gaya mana ba ta ciki.
Kwarai za ta iya yiwuwa ta canja ɗakin. Don jiya ina reception ta zo ta karɓi kiɗin wani ɗakin.
Wani ɗakin ta koma?
Ina zuwa, jira ni. Ina zuwa.
Wai na za mu je ne?
In ka kwantar da hankalinka ai za ka gani.
Ba fa na jin daɗin yadda ake min abu kamar wani ƙaramin yaro.
Lokacin a maka haka ne ya taso.
Eh, but at least amma ya kamata a ce in mutum zai fita a gaya mar inda zai je.
Tunda ka ɗaga hankalinka kana son ka sani, gidan Malam Shitu za mu je.
Eh? Malam Shitu. Me haɗin mu da shi? Eh? Mutumin da ya shiga gidan rediyo ya mana sharri ya mana ƙage?
Shar da ƙage? To idan har ka yarda da hakan, me yasa hankalinka zai tashi? Hmm? Shi ma ya kamata mu je mu ji nashi daga nashi ɓangaren ko? Tunda ka san a kowane labari akwai labarin ɓangare biyu.
Ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne yin haka. Amma za ku iya tafiya ku kaɗai, ba dole ne sai kun sa ni a gaban mun tafi tare ba.
To ai ni bai san ni ba, kai ya sani, kuma ku ne kuma masa liƙa.
Ke Hauwa.
Hauwa?
Sirrin juna ni da aminina, bacci baya raba mu, tare muke koyaushe da rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa barna. Alaka ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaka ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaka ana ginawa ne a cikin amana. Alaka gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da kwai amana. Za a dinga tuno alkhairan juna. Me ya alaƙa ta gaske da gaskiya? Kar mu biye wa so so na zuciya.